Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa. Assalamu alaikum abokan hira, barkanmu da warhaka. To kamar dai da kuka sani, sallah babba tana ta karatowa, kuma ga waɗanda Allah ya bawa dama za su yi layya, za su soya nama. Shin ‘yar uwa, kin tanadi spices ɗinki wanda zaki soya naman ki, ko kina nan zaki soya naman ƙandas a dinga ci kamar ana cin magani? Muna da spices masu ɗanɗanon daɗi da ƙamshi waɗanda za su ƙawata miki naman ki kuma su sa ya ɗanɗano mai daɗi. Bugu da ƙari kuma muna da yajin tafarnuwa wanda bayan kin gama soya naman ki zaki iya barbaɗa a kai. Sannan kuma ya kika gani idan kika haɗa shi da daddaɗan shayinmu mai kayan ƙamshi? Habawa, ai ranar mai gida sallah biyu zai yi. Ga ta farin cikin ranar Arfa, ga kuma ta ɗanɗanon nama mai daɗi, ga kuma shayinsa da daɗa mai rai da lafiya. Ku garzayo ku zo ku sai kayan spices ɗinmu da kuma kayan shayinmu masu daɗi. Bismillahir Rahmanir Rahim. So da buri. Kashi na 44. Ya so ya ƙarasa wajen Huda, don shi ma ba ƙaramin kyau ta mishi ba cikin riga a baya blue black mai stones. Da wurin da ta yi wa kanta da ɗan kwalin a baya ya yi matuƙar burge shi. Amma sai da ya tsare shi ta hanyar fara yi mishi bayanin abin da za su yi ba tare da ɓata lokaci ba. 100% ya amince da kuma jinjina ga wanda ya kawo shawara, don abin da ya kamata a yi kenan. Cikin jin daɗi da ya ce Hudan ce, da ɗan murmushi ya juyo yana kallonta. Yanzu ma sauri ta yi ƙasa da kanta, da har lokacin sata kallon shi take. Har ga Allah ya Arshad ya yi kyau yau sosai. Tana wannan tunanin hancinta ya fara jiyo mata wani ƙamshin na daban, wanda a take ya cika mata hanci kuma ta fahimci wane ne. Kasancewar akan kujerar da ke gaban ɓangaren shi take, yasa ta fara jin ƙamshin kafin kowa. Bata san dalili ba, kuma bata san me ya faru ba. Amma ko lokacin da idan sun yi laifi a islamiyyar su za a dake su, tabbas zuciyarta ba ta yin kala bugun da take yi a yanzu. A hankali ta rintsa idanunta ta sake yin ƙasa da kanta, jan takun shi a dab da bayanta. Sannan bugun zuciyarta da ƙamshin da take shaƙa na ƙara yawa. Kamar yadda Arshad ya shi ma hakan ya gaida Sidad, wayanda suke a gefe kaɗan kusan hanyar shigowa, sai dai shi bai ƙarasa inda suke ba. Hasali ma zagayowa ya zo kan kujerar da Gogo Asabe take zauna. Kasancewar Gogo Asabe a three-seater take zaune, Hudan kuma a one. Sai ya zamana kamar suna facing ɗin juna ne shi da Huda. A hankali ya ɗago idanuwan shi ya sauke su a kanta, ita kuma ta yi ƙasa da kanta, wanda ita kanta ta kasa tantance dalilinta na yin haka. Magana Gogo Asabe take mishi amma kamar ma baya jin ta, ganin haka yasa ta ɗan taɓa shi kaɗan. Ya limshe idanunsa kawai kafin ya buɗe sai ya sauke akan Gogo Asaban. Da murmushi kaɗan ya mata sannan ya ce barka da gida. Cike da tausaya Gogo Asaban take kallon shi. Ko ba a faɗa mata ba, ta san tun ɗazu da ya fito daga ɗakin momi yake cikin tashin hankali. Dan gashi idanuwansa sun yi ja sosai, bakin shi ya yi pink shi ma, hatta kan hancinsa ya yi ja. Amma kuma ko ba a faɗa mata ba, ta san ba kuka yi ba. Wanda wani lokacin har addu'a take Allah ya bawa hawaye ikon fitowa daga idanun Aslam, ko ya samu ya rage raɗaɗin da zuciyarsa take ciki. Hannunta ɗora a kan lallausan gashin kansa tana ɗan shafa. Hakan ya sanya shi sake mai da hankalin shi kanta. Tana shirin yin magana da ya fara yi wa Aslam ɗin bayanin abin da ya tara su a nan bayan ya zagayo ya zauna. Abba ma ya zauna. Ajiyar zuciya Aslam ɗin ya sauke bayan ya gama sauraron Dad wanda ya ƙarasa magana shi da cewa za mu fara yanzu saboda mu samu mu gama akan lokaci kafin a gama fakin su Abba su tafi. A hankali ya juya ya kalli Abban kafin ya ce Abba ka bari zan yi magana da Grandpa, don Allah kar ka tafi. Murmushi Abban ya miƙe daga kan kujerar da yake zaune ya ƙarasa inda yake kafin ya dafa kanshi tukunna ya ce kar ka damu Aslam, ai ba mu da nisa, duk sanda kake so zaka iya zuwa. Ni kaina ina son na samu lokaci da ‘yata, wanda idan muna nan na san Grandpa ba zai bar ni ba. Kuma ya dinga kuntata mata kenan. Ni kuma daga wannan lokacin ina so in bata cikakken kulawa da kuma farin cikin da ban bata ba a baya. So muna buƙatar mu bar nan. Dadi kuma yana son ya tafi ne saboda ya ci a ce Grandpa ya fara rage wasu abubuwan da yake yi. In ba mu tashi mun tsaya mun mishi hakan ba, ai al'amarin family ɗin nan ba zai taɓa daidaituwa ba. Ina fatan ka gane. Ya magana yana shafa kansa. A hankali Aslam in ya sauke ajiyar zuciya a karo na ba adadi, sannan ya ɗauki idanuwansa daga kan Abba, wanda tun da ya fara magana ya kafe shi da su. Sannan ya ce shi kenan. Kana ya miƙe zuwa inda ya fito yana cewa zan fara daga Fatiha zuwa Nisa'i aya ta 147.
Wani sai ya ci gaba daga inda na tsaya. Yana gama faɗin hakan ya shige ya jawo ƙofar shi ya zuge. Dad ne ya ce, "Abba, ko za ku tafi tare? Ka san yadda kuka saba da shi. Sannan ga abin da ya faru ɗazu, kar abin ya yi mishi yawa." Ba zai yadda ba, amma bari na gwada, in ji Abba. Ya miƙe yana ƙoƙarin shiga ɓangaren Aslam. Dad ya ce mishi ya tsaya tukunna. Sai da suka tsara yadda za su yi, su mazan za su yi 40 ɗin sama, Huda kuma da Gogo Asabe za su yi 20 ɗin ƙasa. Kowa ya ɗauki izu goma goma. Tukunna Abba ya nufi ɓangaren Aslam. Kamar yadda ya ce ɗin kuwa, sam Aslam ɗin ƙin ya ɗaya ya bi shi. Hakan ya sa ya haƙura. Ya zauna a ɗakin yana ɗan kwantar mishi da hankali. Daga nan suka hau karatun a tare, suka kammala nasu daidai ana kiran sallah azahar. A can falo ma Huda da Gogo Asabe kusan tare suka kammala. Dad ne ma da Arsha suka ɗan yi delay, dan suna hawa sama Momi ta ci gaba da kuka, da kyar suka lallaɓa ta tukunna suka samu suka yi nasu. Sun yi addu'a sosai kafin suka samu ruwan Zamzam aka tofa mata, aka bata ta sha, aka shafa mata. Ƙarfe 4 daidai komai ya kammala, sun shirya kaya kuma an gama jire su, sai 'yan tsirarin da za su kwasa a hankali a hankali, waɗanda ba na important ba ne. Abba, Dad da Daddy suka nufi wajen Grandpa don yi mishi sallama. Har sun kama hanya Daddy ya jiyo ya ce wa Arshad ya je ya samu Awal, ya ce masa ya kawo wannan yarinya, sannan ya tabbatar komai ɗin shi ya zama ready idan suna fitowa za a tafi. Da to ya amsa, har ya juya ya nufi ƙofa ya jiyo da ta biyo shi da ɗan sauri tana kiran shi. A hankali ya juyo yana kallonta. Sai da ta ƙaraso ta ɗanyi ƙasa da kanta tana wasa da ‘yan yatsunta tukunna ta ce, "Ina wuni? Don Allah ka ara min waya ka zan kira mama." Ba ta rai kafin ya ce, "Ni ma ba zan kula ki ba yanzu." Yana ɗan turo baki kamar wani ƙaramin yaro. Dariya ma ya bata, da haka ta ɗan yi ‘yar dariya mai ƙaramin sauti kafin ta ce, "To ka yi haƙuri. Na ga su Abba ne shi ya sa, kuma ka ɗan yi nisa ne. Da kana kusa da sai mu gaisa." Murmushi kawai ya miƙa mata waya sannan ya ce bara ya je duba Awal kar su ta jiran shi. Ba ƙaramin tashin hankali Huda ta shiga ba da jin mama na asibiti an sake admitting ɗinta har yanzu. Sakina sai ƙoƙarin kwantar mata da hankali take amma ta ƙi haƙura. Bare ma da ta ji har echo aka mata. Gashi an ce maman tana bacci ba zai yi su waya ba. Kwata-kwata sai ta kasa kwantar da hankalinta. Da haka kawai ta bi Ummu da to bayan ta ce mata ta yi haƙuri ta ɗan ƙara jira. Amma ta sa a ranta yanzu za ta samu Arshad ya kai ta emergency ɗin. Tana cikin wannan tunani bayan sun gama wayar, wayar Arshad ta hau ƙara. Kiran shi ake akai-akai, gashi ya fita. Gana an jera mishi har miss call 20, ya sa ta yanke shawarar kai mishi wayar. A bakin gate ɗin gidan ta tambayi mai gadin ko ina Arshad ɗin yayi. Opposite gidan da yake kallon wanda take nuna mata, don haka ta nufi gidan. Tun lokacin da Awal ya dawo daga wajen mom, ake kai ruwa ranar da Jalila, har yau da suke shirin barin gidan. Dan ta ce wallahi ba za ta je wajen wata Gogo Asabe ba, kuma ba za ta koma gidansu ba. Ta gano wayo yake so ya mata ya yakice ta. A da baban shi ya ce baya son ta, ta san in dai ta yadda suka bar gidan nan babu ita, to shi kenan magana ta ƙare. Bikin ma cewa ta fasa zuwa, gashi ta amshe kuɗi. Ta ce sai an je sabon gida an nuna mata ɗakinta ta zuba kayanta ta yi settling, tukunna watakila ta ji. Ta kuma ce in ya tilasta mata a yau sai ta tona mashi asiri wallahi. Awal kamar zai yi hauka, gashi an gama kwashe kaya, ya san shi kawai Daddy yake jira ya kai Jalila sannan ya zo su tafi. Ga kuma batunta na za ta tona mishi asiri. Karfa yarinya nan ta jiƙa mishi aiki. A da yana underestimating ɗinta, yanzu kan ta fara bashi tsoro gaskiya. Dole ya wani abu. Duk da cewa mom ta ce mishi ya jira, tana dawowa za ta yi maganinta, amma gaskiya ba zai iya jira ba. Yana tsoro kar kwaɓarsa ta yi ruwa. Gara kawai ya ƙare komai, dan shi gani ma yake kamar sun rabu da Arshad ɗin tunda ta same shi. Don haka ta ya zai ma iya karya Arshad ɗin? Takaici ya tare yau Awwal yawa, ga Jalila sai maganganu take yaɓa masa. Da kira iya controlling ɗin kansa, dan ji yake kamar ya je ya rufe ta da duka ko ya samu sauƙi. A hankali ya ƙarasa inda take ya kamo hannunta. Da sauri ta fusge kafin ta ce, "Ai wallahi an yi an gama babu ƙari, mayaudari kawai. Haka kurum ka cuce ni. Ga wasu zantukan ka waɗanda har yau na kasa fahimta alƙiblarka a kaina." Cikin tsananin fushi da ya kasa dannewa ya ce, "Na cuce ki ko kin cuce ni? Ke kin san ko waye ni? Wallahi ba dan abin da na shirya a kanki ba, ko a ‘yar aiki ba zan taɓa yarda ki zo mini ba. Kina magana kamar irin dolan nan na miki. Ina ce da yadda ki kika bi ni har gidan. Za ki wani raina mutane hankali. Wallahi ki bi ni a hankali tun ban fito miki asalin Awwal ɗina ba. Magana kaɗan an yi ki ce wani zaki je ki tona min asiri. To bari ki ji. Tsab zan iya cewa Daddy na mai da ke gida.
In kulle ki anan yunwa ta kashe ki, daga baya in zo in fitar da gawarki babu wanda zai ji labari. Tunda ita ma uwar taki kwaɗayi ya rufe mata ido, ai bata cewa kowa kina nan ba. Stupid useless girl kawai. Banza wadda ba ta da daraja kwata-kwata. Akuya ma ta fi ki daraja. Tunda ita wani lokacin tana guduwa tana jan aji. Ke ku ana ce miki kule zaki ce cas. Takaici da tsoro suka sa Jalila fashewa da kuka. Wani irin takaicin Umma take ji yana taso mata. Shi yasa fa ita ta yi ta dojin. Har ga Allah irin rayuwar nan da yadda ta yarda da shi nan da nan ba haka ta tsara kanta ba. Ita dai ta san tana da burin son auren mai kuɗi. Amma kalli yanzu yadda ta koma. Duk a ta dalilin biyo son zuciyar Umma. Gashi ta hana ta zubar da cikin, kamar ba ita ta tsuguna ta haife ta ba. Tunda take ba a taɓa mata zagin da ya girgiza ta ta ji haushin shi ba, kamar irin zagin da Awal yake mata, musamman na yau. Don ko ranar da ya maida ta gida bata ji ciwon zagin ba kamar na yau. Kuma gaskiya ya faɗa. Gashi yadda ta ga ya birkice tabbas zai iya aikata abin da ya faɗa ɗin. Kuka take bilhaƙi da gaskiya. A take ta gama tsara kanta za ta ce a zubar da cikin kawai ta koma wajen Umma, kowa ma ya huta. Ganin yadda ta yi ladab ne ya ƙara ba Awal ƙwarin gwiwa aiwatar da abin da ƙwaƙwalwarsa ta shirya mishi yanzun nan. Don haka ya ƙarasa inda take tsugunne, shi ma ya tsuguna. Fuska babu alamun wasa ya ce, kalla. Jinan Jalila. Kawai mu gama da wannan abin yanzu. Zan baki miliyan 5. Da sauri ta ɗago manyan idanunta tana kallon shi. Ya ɗaga mata kai alamar eh, sannan ya ce miliyan 5. Abin da nake so kawai ki yi shine, ki ce wannan cikin na Arshad ne, kuma in sama da ƙasa za su haɗe kar ki canza magana. Ko a gaban waye, ke hatta uwa da ta haife ki ina so ki birkice mata ki ce mata na Arshad ne kawai. Gaskiyar magana ta tsaya daga ni sai ke. Kar ki damu, in komai ya zo gangara ni zan san yadda zan yi. Komai zai tafi normal. Ba za ki samu wata matsala ba. Kin fahimta? Rarraba ido ta fara yi tana ƙoƙarin yin magana, suka jiyo sallama Arshad. Suka ɗago dukansu suna kallon hanyar shigowa. Cikin takonsa ya ƙaraso cikin falon. Wani murmushi Awale kafin ya miƙe tsaye ya ce, ɗan halak, magana ka muke yi. Cikin nutsuwa Arshad ɗin ya ƙaraso inda suke. Kallon Jalila ya ga yadda take kuka. A ran shi yana mamaki ina Awale ya samo ta haka. Gashi sai kuka take. Ganin ba wannan ne ya kawo shi ba ya sa ɗauke idonsa a kanta ya maida kan Awal ɗin. Sannan ya ce, Dadi yana jiran ka. A taƙaice ma kowa yana jiran ka. Ka yi sauri don ya ce kar ka bari ya zo ya same ka a nan. Yana gama faɗa haka ya juya ya fara ƙoƙarin fita. Da mamaki Awal yake kallon shi da Jalila, wanda tunda Arshad ɗin ya fara magana take kallon shi. Ganin Arshad ɗin na shirin fita ba tare da ya sake kallon Jalilan ba, ya sa Awal yin ta maza ya zagaya ya tsaya a gabansa. Sannan ya ce, saurin me kake yi ne? Ina ƙoƙarin goge ka tobarar da kai, amma kai kamar ma baka santa ba. Ko in bata ta tafi wajen su abban. Dan dakatawa Arshad sai kuma ya juya yana kallon Jalila. Da ido Awal ɗin ya mata signal ɗin da ta kasa ganewa. Sai kawai ta miƙe kamar an tsoma ta a ruwa, jikinta na ɗarawa. Awal ɗin ya yi murmushi sannan ya zagayo ce, ki magana mana Jalila, ko tsoron shi kike ji yau kuma? Kama kama Jalilan ta fara yi, ta rasa ta inda za ta fara, dan bata san me za ta ce ba. Ga shiru da halin da take ciki, dan da ta ji Awal ya ambaci miliyan 5 ta rikice. Hali zanen dutse. Don haka ta ce, dama na zo ne akan maganar mu. Da ya magana jiki na ɗan karkarwa, dan har yanzu ƙirjinta bugawa yake. Yau ce rana ta farko da ta tsaya ta ƙarewa Arshad ɗin kallo. Ita dai tun lokacin da yake zuwa wajen Huda, ta san yana burge ta, kuma yanayin shi, maganar shi, tsayi, da ƙamshin turarensa suna ƙara kiɗimata. Kawai dai ita ta san tana son Arshad ne har cikin zuciyarta. Amma yau da ta tsaya ta ƙare mishi kallo, ta sake rikicewa, kuma ta tabbatar idan har bata same shi ba, to ko dai ta mutu ko kuma ta shiga hauka. In ban da buga babu abin da ƙirjinta yake. Gashi ya tsare ta da dogayen shayayyin idanunsa. Cikin tsare gida ya ce, wace magana kenan? Do I know you? Wata dariya Awal ya sake kafin ya ƙaraso yana cewa, okay, bari in yi maka dalla-dalla. Magana cikinka wanda ke jikinta, shi ta biyo ka ƙarasa. Zuwa yanzu Arshad ya zo wuya, da haka ya yanke shawarar cin uban Awal don ya lura bayan raina hankalin da yake yi mishi, har da hauka ma ya fara damunsa. Gare ya yi ta ta ƙare ko zai dawo hankalin shi. In ban da hauka, ya za a ya ɗauko yarinyar da bai taɓa gani ba a rayuwarsa, ya hau mishi wata magana banza da wofi. A fusace ya jiyo yana shirin yin kan Awal suka ji ƙarar faɗuwar abu. Da sauri duka suka juya suna kallon ƙofa. Arshad ya san yana da gaskiya, amma kalar kallon tuhuman da Huda take mishi da kuma yanayin fuskarsa ya sanya gaban shi ya mugun faɗuwa. Sannan wata zazzafar zufa ta hau keto mishi.
Tabbas ya san ta ji shirman da Awal ya gama faɗa yanzu. Awal kam tsayaye yana kallonta yana mamakin tsananin kamanninta da Abba da Aslam. Wace ce ita? Ya faɗi a hankali ba tare da kowa ya ji shi ba. Can kuma sai ya tuno da kes ɗin 'yar gidan Abba da har ta kai ga kulle su mum ɗin a sel. Nan take ƙwaƙwalwar shi ta ɗau caji. Da haka a zafafe ya nufe ta, dama neman ta yake ya kora mata wonin. Jalila kuwa tsoro ne ya rufe ta ganin Huda. A tunaninta Umma ce ta faɗi inda take, su kuma suka zo har da suka ka tafiya da ita. Da haka karkawar jikinta ta tsananta. Babu abin da take tuna irin aurenta da mati mai wanki, ta san yanzu kan babu fashi. Cikin zafin nama Awal yana ƙarasa inda Huda take tsaye ce, "Hey! You must be Huda ko? Ina so ki je ki samu ubanki ki ce mishi." Cikin katse shi Arshad wanda shi ma ya ƙaraso gurin ya ce, "Huda, mu je, kar ki saurare shi. Wannan mahaukaci ne. Mu je kawai za mu yi magana a waje." Ya ƙara shi magana yana durƙusa don ƙoƙarin ɗaukar wayar shi da ta jefar a ƙasa. Ita kanta Huda bata san tana da kishi irin haka ba sai yau. Wato ba ma zai iya fuskantar ta a gaban Jalilan ba. Gashi yadda duk ya rikice jikinsa yana ɗan karkarwa, ya sa ta ɗora ayar tambaya a kansa. Ita Arshad zai wa haka? Saboda me? Duk cikin mutane kuma ya rasa kowace zai nema sai yayarta? Bata san lokacin da ta fashe da wani irin kuka ba. Aiko a rikici Arshad ya ce, "Oh no, Huda dan Allah kar mi haka da ke mana. Na rantse miki da girman Allah ban san wace ce waccan ba. Ban taɓa ganin ta ba a rayuwata. Wallahi. Mu je waje, za mu yi magana a waje." Ya yi magana yana ƙoƙarin kama hannunta. Da sauri ta fusge cikin kukan tana faɗin, "Kar ka taɓa ni. Ai dole ka ce baka santa ba mana. Ya Jalilan ce baka sani ba? Dama mama ta ce min ran nan ka je kana neman ta. Kuma ni ma na ji umaran nan suna magana da Anti Zainab da na kasa fahimta a kanka kai da Jalila. Sannan idan baka santa ba me take yi a nan? Ya aka yi ta san gidanku da ni kaina ban sani ba. Ana tunanin tana gidan antinta, ashe tana wajenka? Na yadda da kai sosai, na zata.
Shi kan Arshad zuwa yanzu ran shi yayi mugun ɓaci. Dan a tunanin shi ko Sakina ce za ta faɗa Hudan wannan magana a kan shi, bai ci a ce ta yadda ba. Bale a bakin mutumin da bata taɓa gani ba, sai yau. Da haka cikin katsai ta ce,
"Biki yadda da ni ba Huda. Tun daga shi har kin ɗauki magana da aka faɗa miki a kaina. Rantsuwa ta ƙarshe da zan miki shine wallahi, wallahi ban san yarinyar nan ba. Mutum ɗaya na sani a gidanku, age mate ɗinki ita ce Sakina. Kuma ban san wani Arshad ɗin ne ya je neman ta a gidan ba ranar da kika ce kin ji ana magana. Amma ba ni ba ne. Magana su Umma kuma, I don't know anything about it. Wallahi. Amma na gode da irin shaidar da kika min. Hudan aure zami, ya kamata a ce kin yarda da ni. Tunda a iyaka abin da na sani, inda a ce ni ɗan iska ne, da tuni ke zaki fara faɗa, ba wai ita ko shi ba."
Yana gama faɗa hakan ya juya ya fita. Dan in ya ci gaba da tsaya a gurin zai iya yin abin da ƙarshe zai zo yana da na sani. A hankali Hudan ta ƙarasa ciki wajen Jalila ta kama hannunta, kafin ta ce, "Ya Jalila." Cikin kukan makirci Jalila ta fashe da kuka ta rungume Huda.
Ta ce, "Huda Allah da gaske ne. Da gaske ne abin da Awal ya faɗa yanzu. Gashi na kasa faɗa wa kowa. Ban san ya zan yi ba. Arshad ya cuce ni."
Ta ƙarashe magana da wani mugun kuka, dan ta lura Hudan ta yarda da ita. Duk da kuwa har yanzu tana cikin ruɗu akan me Hudan take yi a gidan. Dan kalaman da Awal ya yi a gare ta sun dulmiyar da tunaninta. Amma yanzu ba nan ne a gabanta ba. Raba Huda da Arshad shine farko. Ga kuma zancen miliyan 5. Don haka dole ta aje komai a gefe ta dukufa ta cimma burinta. Da kyar Hudan ta lallashe ta, ta samu ta yi shiru. Rasa abin yi ya sa Hudan ta ce mata ta bari ta je ta dawo. Da ta so ta tafi da ita, amma ta ƙi. Da haka ta miƙe ta ce mata tana zuwa tukuna su san me za su yi. Cikin share ragowar hawayenta ta ɗaga Hudan kai. Hudan kuma ta fita, a zuciyarta tana rai yanzu za ta kira su Ummu. Dan ba za ta iya wannan abin ita kaɗai ba, dole a ƙwatar wa Jalila haƙƙinta. Tana tafa zuciyarta na ta farfasa. Ita kawai idonta ya rufe da kishi, har ya kai ta ga kasa yin lissafi mai kyau a ƙwaƙwalwarta. Jalila na ganin fitar Huda ta share hawayenta ranta fes. Sannan ta miƙe ta ƙarasa inda Awal ya daskare yake ƙoƙarin haɗa ɗaya da ɗaya akan al'amarin da ya gudana yanzun nan. Dan in dai shi ba daƙiƙi ba ne. To abu na farko da ya fara fahimta shine Arshad Huda yake nema, kuma tabbas bai san Jalila ba. To waye? Muryar Jalila wadda ta ƙaraso yanzu ne ta katse shi, tana cewa, "Na yi duk abin da ka ce. Yanzu abin da nake so da shi shine ka kawo miliyan 1, ragowar kuma sai aiki ya kammala." Dan shakar da ya mata ce ta katse mata magana tata. Cikin ɗacin zuciya da ƙarfi ya ce, "Wace ce ke?"
Sai da ya ga numfashinta yana shirin ɗaukewa tukunna ya wurgi da ita, sannan ya sake jefo mata tambayar, "Wace ce ke?" Yana huci.
Cikin tsananin tsoro Jalila take kallon shi, kafin ta ankara ta ga ya sake yo kanta yana shirin nauƙan wuyarta a karo na biyu. Ya ce, "Na ga take-taken baki da shirin faɗa mini gaskiya ta cikin sauƙi." Da sauri cike da tsoro Jalila ta ce, "Me kake so ka sani to?" Tana mai ja da baya. "Wace ce ke? Me ya alaƙa ki da Arshad? Sannan mece ce alaƙa shi da waccan yarinya?" Da sauri ta ce, "Wajenta yake zuwa a gidanmu. Ni ban taɓa ganin shi sosai ba ma sai yau. Ban san shi ba, bai san ni ba. Ai kai ne ka ce in ce na san shi, amma ni ba mu taɓa magana ba ma sai yau."
Takaici ya hana Awali magana. Can kuma cikin tsananin ɓacin rai ce,
"Kin san da duk wannan abun, amma shine biki taɓa gaya min ba sai yau?"
Ya ƙara she magana cikin tsawa. Gaba ɗaya Jalila duk ta ruɗe, ta gaza fahimtar inda Awal ya dosa. Gashi yadda ta garan shi a ɓace ta yi mugun tsorata.
Hakan ya sa cikin rarashi ta ce, "To ai na ga na yi abin da ka faɗa ko? Gashi har sun yi faɗa. Menene kuma laifina a nan?"
Da ƙarfi ya sake sauke ajiyar zuciya. Tabbas Michael ya masa shirme. To amma kuma ta bakin Jalila, ai gashi sun yi faɗa. Ko ba komai ɗaya daga cikin abin da yake so ya faru ya faru. Amma duk da haka ya zama dole ya koya Jalilan ita ma hankali. Fuskar nan babu walwala ya kalle ta kafin ya ce,
"Me yasa da na fara zuwa biki faɗa min baki da alaƙa da shi ba? Eh? Kika bar ni a duhu."
Cikin rashin fahimta ta ce,
"Wallahi ni ban gane komai ba, don Allah ka fahimce ni."
Awwal ya shiru yana ɗan nazarta ta yana kallonta. Can kuma ya tsaki kafin ya ce,
"Ki je ki tattaro kayanki, ki wuce wajen Gwaggo Asabe, I will get back to you. Idan kuma za ki zauna a nan ɗin ne to zan iya barin ki a nan. Amma ki tuna abin da na faɗa miki ɗazu."
Da sauri ta nufi ɗakinta na sama, kafin minti 10 ta tattaro komai. Awal ji yake kamar ya shaƙe ta ta dukanta. Kawai dai ya bar ta ne ya samu ta rabu da shi for now, dan baya son Daddy ya zo kiran shi da kansa. Amma tabbas sai ya koya mata hankali. Duk da ya fahimci kamar jahilcinta da daƙiƙancinta su ne suka janyo komai. Jahilcin kare kai, tunda kai kai jahilcin da daƙiƙancin. Dan tun farko inda baka ɗauki muguwar aƙida sai kaga bayan Arshad ba, duk da hakan bata faru ba. Tabɗija, wannan fa shine an ƙi cin biri an ci dila. Mu je zuwa dai. Domin haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.